Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Wani gida, kashi na biyu. Kaf faɗin duniya, babu mutumin da take tunkara da matsalolinta da sirrikanta bayan Yaya Abbas, hatta da mama da Yaya Iman kuwa. Ba ta jin fargaba ko ɗarɗin faɗa mashi komai, amma wani lokacin tana fargaba faɗa mama ko Yaya Iman. Duk wasu sirrikanta ya sani, banda waɗanda duk duniya daga zuciyarta sai Ubangijinta da ya halicce ta kaɗai suka sani. Waɗannan sirrika ne da watakila har ta koma ga Ubangijin da ya halicce ta babu wanda zai san su. A kowane yanayi dai, tsakaninta da Yaya Abbas sai Allah kawai, saboda shi kaɗai san iya adadin ƙaunar da suke wa junansu, don su a karan kansu ba su san adadinta ba. Wannan kenan. Lokacin da ta tashi har an fara kiran sallah a zahar. Mama ba ta ɗakin, amma ta jiyo muryarta a tsakar gida ita da Rabi. Ta yi miƙa tana jin ƙasusuwanta suna mimmiƙewa da ƙara, kafin doguwar hamma ta biyo baya. Ta yi murmushi a hankali, cike da wani irin farin ciki da ta rasa dalilinsa. Sauka ta daga kan katifa, ta fita wajen su mama. Suka katse hira da suke yi dukansu, suka juya suna kallonta. Ta zauna akan tabarma gefen mama tana ɗan murmushi. Ita ma murmushin ta yi. Ta ce, ai na yi zaton sai na tashe ki sannan. Ba kwa samun bacci ne a can makaranta hala? Ta taɓe baki tana yatsa na fuska. A ina fa? Babu wani bacci da muke yi wallahi. Kullum fa ƙarfe 7 na safe muke fara aji, kuma sai ƙarfe 6 muke gamawa. Ga ayyukan gida, karatu, aikin cikin lab. Mama ta jinjina kai. To Allah ya bada sa'a. Ki je ki sallah sai ki zo ki ci abinci ko? Ta ce Allah dai ya sa abu mai daɗi aka dafa mana. Rabi ta amsa, me ko muka dafa da ya wuce shinkafa da wake? Ta taɓe baki, lallai yau za ku ci abincin ku kenan. Gidan inna zan je in ci masa. Rabi ta ce ki ci tale-tale ma ƙarewa don Allah. Zan ga wanda zai zo inda nake ci in bashi abinci a gidan nan. Ta ƙyalƙyale da dariya tana faɗin haba Rabi ta, kin san fani da ke ba ta ɓaci. Rabin ta ɗauke kai daga kallonta. Ba wani na daɗin baki ne. Je ki sallah kawai ki je gidan inna ki ci abinci. Tashi tai ta faɗa bayi tana mata dariya. Kamar gidan, shi ma ginin ƙasa ne wanda babu rufi a ciki. Amma a share yake ƙalƙal, sai tashin ƙamshin Izal da Dettol yake. A nutse ta yi abin da za ta yi ta fita. Ɗakin mama ta koma ta yi sallah, ta sake fita inda suke zaune har lokacin. Gefen Rabi ta zauna ta jingina da jikinta, ta ce Rabi yunwa, a bani abinci. Rabi ta ture kanta daga kan kafaɗarta. Ke matsa daga nan, ke da kika ce ba za ki ci abinci na ba kuma? Idanu ta zaro kamar wadda ta ga abin tsoro, har tana wani haɗa da tafa hannu. Rabi da baki na kika ji na faɗi haka? Inna lillahi. Kin daina ji sosai dai hala. Rankwashi ta sakar mata a tsakiyar kai, ta ɗanyi ƙara tana noƙe kan. Ja'ira ya kawai. To ko uwaki da take zaune ba za ta gaya min ƙarfin ji da gani ba. Matar da kullum take yawo da wani ƙwame man gilashi kamar a kukuturu. Ta kwashi da dariya. Rabu ai wannan cuta ce ta haddasa mata shi. Ni dai yanzu a bani abinci in ci. I'm quite famished. Yunwa nake ji matuƙa. Ta yi ƙasa-ƙasa da idanuwanta. Wato kin da kin fara mana turancin nan naki na ƙala da ƙalƙala ko? Mutum dai ya san halina. Tsaf zan mazge shi a baki, in cire mishi haƙwaran gaba guda biyu. Ita da mama suka yi dariya a lokaci guda. Ita ma sai ta yi dariya, ta tashi ta faɗa madafi. Ba jima ta fito hannunta ɗauke da flask ɗin abinci, ta ajiye a gabanta. Ta sa cokali ta zuba wake da shinkafar da suka yi a ciki, ta sha latas, su kukumba da kabeji duk sun ji, ga yaji mai daɗi. Tana ci suna hira da mama. Mama ta ce, da babanki zai barki ai, da sai ki je Kaduna wajen Anti Zubaida ki mata azumin wannan shekara ko kuma wajen Maimuna. Anti Maimuna ƙawar mama ce wadda suka taso tun yarinta da ita. Yanzu tana aure a Abuja. Bata taɓa zuwa wajenta ba, amma wasu lokutan takan leƙa Daura akai-akai tunda duka ‘yan uwanta da abokan arziki suna nan Daura. Ta ce, ai kuwa dai da kyar ne hakan gaskiya. Rabi ta ce, yaushe za ku koma makarantar ne? To, ga mu nan dai kawai. Yajin aikin da babu ranar dawowa ne aka tafi fa. Za ta iya yiwuwa ma a yi shekara ko a fi haka. Ya danganta dai da yanayin saurin da aka yi aka biya musu buƙatarsu. Rabi ta jinjina kai, ta ce to Allah ya kyauta. Gwanda dai a samu a daidaita, ko kuma bakin karatunku. Tsaye-tsayen ba shi da daɗi ko kaɗan. Gaskiya kam, suka amsa ita da mama a lokaci guda. Tana gama cin abincin ta tafi gidan inna, ƙanwa mahaifiyar babansu ce, Hajiya Fatsima.
Mace ce mai kirki da tsananin riƙon addini. Sun saba da ita sosai kuma suna ƙaunarta. Gaba ɗaya kakanninsu mace da namijin ba su tashi sun same su a raye ba. Ita kaɗai suka buɗe ido suka gani, kuma suka yi wayo a gabanta cikin kulawarta. Ita kaɗai take zaune a gidan da su baba suka sai mata da jimawa. Sai Amira ‘yar autar gidan Baba Ibrahim da aka kai mata tun tana yarinya ƙarama saboda ta dinga taya ta da ƙananan ayyukan gida. Su ma yawancin lokuta da sukan je su yi mata wasu kwanaki, musamman idan aka musu hutun makaranta. Tun daga ƙofar gida take kwala sallama kafin ta tura kai ta shiga. Innan na zaune a tsakar gida kan tabarma, tana ƙulla su gishiri da siga, kayan da take sayarwa na iya lokacin da ba za ta iya tunawa ba. Tana ganin ta fuskarta ta washe da fara'a. A'a, ‘yan makaranta ne yau a gari? Oyoyo, maraba. Da sauri ta tafi ta faɗa jikinta tana dariya. Ta ce, oyoyo innata, wallahi biki san irin kewarki da nai ba. Ke ja can sarkin daɗin baki, tun yaushe kika dawo? Tun jiya fa, amma sai yau nake ganin mai kama da ke a gidana. Ta janye daga jikinta tana dariya, tana faɗin to ai gajiya ce ta sa ban zo ba wallahi. Na same ki lafiya? Ta amsa da lafiya lau, ya makaranta. Kankace me, ta cika gabanta da kayan tarkace da na motsa baki, wanda ba a raba tsofaffi da su. Ta ci gaba da taya ta kullun da take yi suna ci gaba da hira game da al'amuran rayuwa. Suna gama ta ɗauki tsintsiya ta share mata tsakar gidan tsaf. Inna da ta fara hana ta, sai ta koma gefe tana sanya mata albarka. Duk da cewa gidan a shafe yake da daɓe na siminti, amma ya farfashe alamun ya jima sosai. Da yake ma tana da tsafta ta daidai gwargwado, kullum za ka sami gidanta a share ƙal. Tana gama ta ɗauro alwala ta yi sallah. Ta zauna akan abin sallan ta yi lazumi kafin ta tashi ta koma tsakar gida suka ci gaba da hira da inna. Suna cikin hira ne Salisu ya shigo ya same su. Dan gidan Baba Muntari, yayan babansu. Iyayensu biyar ne wajen kakanninsu. Baba Muntari, Baba Ibrahim, akwai marigayi Baba Tanimu da ya rasu a sanadiyar hatsarin mota. Da yake lokacin ya yi auren fari kenan. Bayan rasuwar shi matar shi Sha'awa ta haifi ‘yarta Mansura. Tana nan kusan sa'ar su ce, ta yi aure abinta. Babansu shi yake bin Baba Tanimu, sai an ta Hauwa autarsu. Ta yi aure, amma Allah bai ba ta haihuwa ba har yanzu. Tare suka yi Islamiyya da sauran ƙannen shi Jafar, Waziya, Amatu da Hashim. Haji ɗaya suka yi da Salisun da ita da Yaya Iman da Amatu. Waziya ta girme musu sosai. Sun gaisa faran-faran da shi, yana tsokana ta kamar yadda suka saba. Ya ce likitoci baƙin Turai, ya hutu? Tana yar dariya ta ce wani hutu kuma Salisu, mu da aka sa hutun dole ba mu shirya ba. Ai ni kaɗai ce har ya fara damuna, ka sani da rashin son zaman banza. Ya ce me zai hana to ki dawo makaranta? Kin san yanzu can nake koyarwa. Gashi dama muna buƙatar malamin da zai dinga ɗaukar ajin yara. Kin ga sai ki dinga koyarwa. A lokaci guda kuma kina ɗaukar karatu. Ko ya kika ce? Eh, kuma fa hakan shawara ce mai kyau. Jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya ba? Zan yi tunani gaskiya. Dan da har na fara tunanin in shiga makarantar koyon sana'o'in hannu ne. Inna ta yi caraf ta ce ai kuwa ni ma na ji zancen makarantar nan. Har da ni ma na ce Salisu sai ya siya min fam na shiga. Ta yi dariya ta ce ka ji inna da wata magana. Yanzu ke ina ke ina shiga makarantar sana'ar hannu. Ta yi mata daƙuwa. Ki fa daina gani na haka Bahijjatu. Ki yi tunanin wai ba zan iya aikatuwa ba. Aikin da zan yi yanzu aike ba za ki taɓa irinsa ba. Bayan haka ma, na ji an ce idan ka gama koyon sana'a suna baka jari. To don Allah mai bawa ya rasa? Babu komai kam, amma dai ki bar zancen koyon sana'an nan. Ki ci gaba da ƙulla gishirinki a gida kawai. Ta ce ai ƙaryaki, zan je in koyo su fara rice da sandwich in dinga yin na siyarwa a gida. Bahijja da Salisu suka ce me za su yi ba dariya ba. Ta ce inna fried rice ne fa da sandwich. Oho, can ke kika sani iyayen ƙyale-ƙyalen tsiya. Ni za ki gaya boko? Mu da a zamanin yarintarmu ma aka fara bokon? Allah na tuba idan ƙaramar boko kika zo wajena, kin haɗu da mastan boko. Tana dariya dai ta ce na ji ai, shi yasa na ji ana ta fara rice da sandwich. Sai ka sake yin dariya ita da Salisu. Ita ma inna ta biye musu. Suna cikin dariyar ne Amira ta shigo gidan da sallamata, jikinta sanye da kayan makarantar ta Hafiz da take zuwa. Tana ganin ta ta hau murna. La, an ta je yaushe kika zo? Ta ja ta jikinta tana murmushi, ta ce haba ‘yar ƙauyen ƙanwata, ni na yi fushi tunda biki zo kin min sani da zuwa ba. Ta turo baki gaba, ta san hakan baya rasa nasaba da ‘yar ƙauyen da ta ce mata. Ta yi murmushi. To ai ke ce biki faɗi zaki zo da wuri ba, da jiya na rage miki warar da na soya. Kafin ta yi magana, ina ta riga ta, ta ce to ki sauri ki je ki cire kayan jikinki.
Ki zo ki je shagon Salawu ki auno min shinkafa ko gwangwani 4 ce, in haɗa da waccan sauran taliyar mu dafa. Ta ɗan yi jim a zaune tana jin ta wata iri, kamar wadda aka jefa a cikin kogi, ta kuma kasa motsawa. Yayin da Amira ta wuce ɗakinsa da sauri. Ta rasa me yasa babansu yake abin da yake yi. A ce kamar inna da take da babansu, mutumin da a faɗin garin Daura za a iya sako shi cikin manyan masu kuɗin garin, ita take awon abincin da za ta ci. A banza duk ƙarshen sati 2 ake aje buhun shinkafa da na masara a gidan shi, saboda tsaba almubazzaranci irin na matan shi. Suna ɗauka suna kaiwa gidan iyayensu da ‘'yan uwansu, amma shi ya kasa tsaya matar da take matsayin mahaifiya a gare shi, wadda ita kaɗai ce dangi mafi kusa a gare shi da take raye bayan ‘yan uwan shi. Su Baba Muntari babu laifi suna ƙoƙarin taimaka mata. To abubuwan ne a wannan zamanin sai a hankali. Su dai ba na ƙarfi ne da su ba, ga hidimar iyali. Mai ƙarfin dama baba ne, kuma a tasowarta ta san shi mutum ne mai kyautata da kuma kyauta, ba ga su kaɗai nashi ba, har ma da mutanen gari. Amma a hankali kuma ya canza, ya koma wani mutum daban da ba shi ba ne a da. Daɗin da take faɗa ta kafin ya zama mai arzikin da yake a yanzu. Daɗin da babu abin da ya kai farin cikin iyalin shi da kwanciyar hankalinsa a wajen shi. A hankali ta girgiza kai tana ƙoƙarin fitar da wannan tunanin da ya hau kanta. Kai tsaye ta ce da, wannan lokacin da da ba ɗaya ba ne. Komai ya canza, baba ya canza, kowa ma ya canza. Salisu ya katse mata tunani ta hanyar miƙewa yana kaɗe rigar jikinsa. Babu mamaki daga ƙurar da ta ɗauka lokacin da ya jingina da bango kafin inna ta shimfiɗa mishi tabarma. Ya ce, "Inna, bari in koma gareji. Dama mashin ɗin wani da na gyara ne na kawo mishi nan bayan gidanku. Shine na ce bari in zo in gaishe ki." Ta ce, "Ka kyauta kuwa sosai Salisu. Na gode ƙwarai, Allah ya yi albarka." Ita ma tashin tai, ta ce, "Bari mu wuce tare, don ni ma dama shirin tafiya nake." Inna ta ce, "Ba za ki tsaya in yi abincin ba Bahijja?" A hankali ta girgiza kai. Haka kawai ta ji wani sanyin jiki ya saukar mata. Ta ce, "A ƙoshe nake inna, idan na sake zagayowa zan ci." Inna ta ce, "To ai shi kenan, ki gaida su Rabi da babar taki." Ta sa hijabinta suka fita ita da shi bayan sun mata sallama. A ƙofar gida suka yi sallama da Salisu yana maimaita mata zancen makaranta, ta ce mishi za ta yi tunani kamar yadda ya ce. Cike da sake-sake ta shiga gidan. Hayaniyar yara da ta tara a rana ba ta ƙare ta komai ba sai wani ɓacin ran. Ta tada ɗakinsa kace-kace da kaya kamar ɗakin mahaukata. Tsaba ta kai ce ta ji kamar ta ɗora hannu a kai ta sa ihu. Haka nan ta yi alwala ta yi sallah. Tana jin lokacin da baba ya dawo, ta fita ta mishi sannu da zuwa. In bangon ɗakin shi ya yi motsi, to baba ya ɗaga kai ya kalle ta, balle ya amsa gaisuwarta. Haka ta taso jiki a sanye ta koma ɗaki. Bayan ta gyara ɗakin ya ɗan dawo hankalin shi, ta zauna akan shimfiɗar da ta yi tana duba littafin African Child da ta lalubo a cikin kayanta. Hassan ya leƙo ɗakin ya ce, "Anta Hajo, ki je in ji Aminu yana jiran ki a waje." Take ta ji duk wani ɗan farin cikin da ya rage mata ya ɓace ɓat. Wani takaici da ta manta rabon da ta ji shi ya zo ya lulluɓe ta. Saurayin da tunda ta zo bai neme ta ba, duk da ita ɗin ma ba neman shi ta yi ba. Kai a taƙaice ma ta manta tana da wani saurayi. Ta ce mishi, "Ka ce ina zuwa." Hijab kawai ta ɗora akan kayan jikinta ta fita. A bayan gidansa ta same shi, yana zaune akan dakalin da suka saba zama yana danna waya. Ta yi sallama tare da zama a gefen shi. Ya ɗago yana wata fara'a. "A'a, ka ji fa manya-manya in ji ƙanana. Hajiya ta ta kaina. Ke kin ga wani fari da kyau da fresh da kika ƙara yi kuwa? Sai na ji kamar shekara 6 ne ban ganki ba, ba wata 6 ba. Duk kin canza kama a radu." Ta yi ɗan yaƙe, ta gaida shi, sai nan ne fa suka gaisa. Ya fara tambaya ta karatu, ya ce, "Ai na ji an ce masu karatu irin naku na likitoci suna shan matuƙar wahala ba ta wasa ba. Gashi shekaru nawa ma aka ce kuna yin karatun?" Ta cije leɓe. Ta ce, "Ina jin manta dai kai, amma ni famasi nake karanta ba medicine ba." Ya yi wuri-wuri da ido. "Au haba, ranar nan muna ta musu da maza. Ya ce famasi kike, na ce mishi medicine ne. Ashe dai da gaske medicine ɗin ne." Tsabar haushi da takaici ma bata iya ce mishi komai ba, kawai ta kau da kanta gefe. Daga nan kuma shiru ya biyo baya. Tana jin shi yana ta kiraye-kirayen waya, ko kuma a kira shi ya ɗauka. Abin ban takaicin ma har da mata. Bayan kamar minti 30 ya kallo ta, ya ce, "Ya aka yi ne hajiyata? Na ji kin yi shiru." Wannan karan bata iya danne takaicinta ba. Ta taɓe baki ta ce, "To me zan ce? Kai ne kana ta wani amsa waya kamar wani kwastoma kiya." Ya kyalkyale da dariya da sautinta ta haɗe lungun, har yana jin hankalinsa Sauda da ke gefensa zaune su ma suna tasu hira. "Haba dai, kwastoma kiya kuma?" Ta yi banza ta ƙyale shi. Ƙoƙarin tashi ya fara yi. "To ni kin ga bari in ware.
Za mu je wajen budurwar maza, kwana 2 ba mu gaisa ba. Shi ne na ce bari dai in ɗan leƙo in ganki. Duk da cewa ta gaji da zaman dama, ga sauro yana ta cizanta, amma sai ta ji haushi. Ta ce duka duka yaushe ka zo da zaka tafi? Ya ja wata doguwar hamma. Haba ke kuwa, ai na jima, kusan awa 1 fa. Ta yi kwafa, haka ne, to Allah ya tashe mu lafiya. Wataƙila bai kula da gatsan da ta mishi ba ne, ko kuwa ya kula sharewa ya? Ya ce amin. Ta tashi ta kakkaɓe zaninta ta shige cikin gida. Kayan bacci ta sa ta kwanta kawai, ta ci gaba da karanta littafin har bacci ya ɗauke ta. Ko dawowa Sauda bata ji ba a rana. A zabura ta tashi daga kwancen da take tana baccinta mai daɗi, wanda ta koma bayan ta yi sallar asuba. Sakamakon dukan da aka maka mata a cinya. Suka yi ido huɗu da babbar ƙawarta Salamatu, ta yi tsalle ta dira a kanta har sai da suka faɗi ƙasa. Tana dariya farin cikin ganinta ta ɗago tana kallonta. Tana nan dai a Salamatun da ta sani. Fara, doguwa, mai ɗan jiki. Fuskar ta ɗauke da murmushin da ba a taɓa raba ta da shi. A gaggauce suka gaisa, ta ce ki shirya mu tafi gidan Maryam. Su Khadija za su same mu a can. Ta tashi ta je ta yi wanka, ta karya, ta shirya suka fita. A rayuwar FGGC Kazaure da suka yi, su ne ɗalibai masu taurin kai, amma kuma masu ƙoƙari. Kaf faɗin makarantar nan babu wanda bai san da zamansu ba. Ita ce shugabarsu, haɗa tsokanar malamai, ƙure malamai a aji, ɗaukar magana, kai duk wani rashin ji da aka san 'yan makaranta da shi, babu irin wanda ba su yi ba. Haɗuwarta da tsofin abokananta a ranar ya ɗauke mata kashi 80 na tunane-tunanen da ta kwana ta tashi da su. Don farko dama Bahijja mutum ce mai shiru-shiru, ba ta da son yawan magana, haka ba za ka ji bakinta a cikin surutai barkatai ba. Amma idan ta zo kan abokanta, nan ne za ka ji bakinta zai kamar reza. Shekarar ta ta farko a Kazaure, da kowa yana mata kallon mai girman kai ne. Bata kula su ba, bata kuma nemi yi musu bayani ba, saboda a lokacin ta fi jin daɗin rayuwarta ita kaɗai. Sai dai har kullum tana gode wa Allah da ya turo su cikin rayuwarta. Ba ta tunanin za ta kasance a yadda take a yanzu idan ba sa tare. Salamata a unguwarsu take, duk da ba su fara magana da ita ba sai da suka je Kazaure. Maryam, Khadija, Baraka da Sumayya, dukansu 'yan Daura ne a mabambantan unguwanni. Yanzu tana 'yar Aduwa a Katsina, tana karatun biology. Maryam suna gama makaranta ta yi aure. Baraka da Sumayya da Khadija kuma suna kan hanya. Yini cir suka yi a gidan Maryam. Sai bayan sallar la'asar suka mata sallama suka tafi. Ita da Salamatu suka wuce gidansu, ta gaida mahaifiyarta da ƙannanta. Daga nan ta gangara gidan su mama da yake ba su da nisa dama. Bahijja Ahmad Daura shi ne sunan da ta taso da shi. Lokacin da suke a makarantar sakandare, Bad shi ne sunan da kowa yake kiranta da shi. Har ma wasu daga cikin malamansu ba ɗalibai ba kaɗai. Allah ya hore mata tsananin hazaƙa da kaifin hankali wanda ba ta ƙin nuna su a duk halin da take ciki. Kuma a ko'ina ne. Ba alfahari ba ne na ji da kai, alfahari ne na godiya ga Allah, da sanin cewa ba fa kowa ke da baiwar da take da ita ba. Ta ƙare wa kanta kallo ko kuma fuskarta ta cikin ɗan ƙaramin madubin da yake hannunta. Duk cikin 'ya'yan mama babu wanda ya kamo ƙafarta a kyau. Wannan kowa ya shaida, balle a yi maganar 'yan gidansu. Yaya Iman ta fi ta hasken fata, ita fara ce, Bahijja kuwa ja ce, kamar ka taɓa jini ya fito. Fata jikinta tana da taushi kamar ta ɗan jariri, wadda take natural ce, tunda bata taɓa shafa mata wani mai ko sabulu da wannan niyyar ba. Haka gashin kanta yake baƙi siɗik, dogo mai taushi, ba kamar na Iman ba. Duk da cewa ita ma nata yana da tsayi, amma bai kai na Bahijja ba. Gashi yana da ɗan banzan tauri. Ta yi kishin nata, ita ma ta yi kishin nata wata rana. To dama dai haka ɗan adam yake. Tana da fararen idanu manya, dogon siririn hanci mai ɗan faɗi wanda baya rabuwa da siririyar barima da take sanyawa a huda da aka mata. Do cikin 'ya'yan mama ita kaɗai take da ita. Ta sha tambayar ta dalilin da yasa aka mata. Hudar kunnenta ma guda biyu ce ba kamar ta maman ko ta Iman ba. Kai duka cikin danginsu ma babu mai huda hanci ko ta kunne guda biyu. Amsa ta ɗaya ce kullum, saboda sun yi mata kyau. Wannan kan haka yake. Hudar hancinta na ɗaya daga cikin abin da yake jan hankalin mutane kanta. Wannan da dogayen zarazaran baƙaƙen gasan da suka lulluɓe saman idonta, sai kuwa siraren girarta da ke samansu. A taƙaice dai, Bahijja kyakkyawa ce, tabarakallah. Ajiya zuciya ta sauke a hankali tare da aje madubin akan katifar Sauda, kamun ta da ta same shi a hannunta ta ƙare mata ɗiba albarka. Bata ma san dalilin da ya sa ta ɗauki madubin ba, Tunda dai ba cika damuwa da kalle-kallen fuskarta ta yi a madubi ba. Hijabinta dogon ruwan zuma da ke ajiye a gefe, ta ɗauka ta sa. Ta yi tunanin ma ko ta sa niƙab. Sanin ranar da ake zubawa da zafin da ake zabgawa ya sa ta bar shi kawai. Tsakar gida ta fita, Anti Umma da Anti Yana zaune, kowacensu tana gudanar da aikin da ke gabanta. Gidan shiru, da yake ranar ta samu ta yi ƙoƙarin tura yaran ƙanana makarantar Islamiyya. Sun tafi suna ta gunaguni, wasu kuma suna murna bayan ta haɗa su da sweet. Sai gidan ya shiru. Sallama ta musu ta fita, da jaka mai ɗauke da littafin Bulugul Maram da Izaya a hannunta. Anti Yaha ce kaɗai ta amsa, ta yi tsamanin haka dama. Ba ta ƙara cewa komai ba, ta kaɗa kanta ta fita. Wannan fa shi ne kare na bani baka tuwo na bani koraka. Kai jama'a. To ita dai gashi tsakaninta da matan uban bata da wata matsala, ko kuma in ce matsalar ba mai tashin hankali ba ce, tunda ba sa ma kula ta balle shiga sabgarta. Tsakaninta da kuma ‘'yan uba, shi ma dai tana kafa kafa. Matsalar daga mahaifinta ne. Menene ke faruwa ne? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.